Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.
Na gode, Muhammadu Sani. Sannan a ɓangare na Duniyar Taurari, wanda shashe ne a Taskar Kannywood. Shakatawa namu ta kasance da ɗaya daga cikin masu barkwanci a kafafen sadarwa na zamani. Wannan bakon namu ba kuwa ba ne illa Sani Abubakar Ali, wanda aka sani da Sani Indomie.
Masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci. Ko dai kin san yanzu azumi ake ko? Ni azumi nake yanzu, shi yasa na zo nan. Don haka wahalar azumin nan nake na do Allah do annabi, farin wata ku za min kiran sallan magariba.
Da masu kallon mu, Sani Indomie kenan, mai barkwanci a kafafen sadarwa da zamani. Gashi mun zo nan yau kuma ka zaɓi mu zo nan wajen shakatawar ka. To kamar me yasa mutane suke ce maka Jauro?
Dalilin da yasa ake ce mun Jauro, tun a farkon fara program ɗin nawa, irin farkon fara komedin nawa, sai irin ni na zaɓi sunan da kaina. A wancan program ɗin da na fara, kafin in zaɓi suna a ja'i nake, amma sai irin na ga cewar a matsayina na wanda nke da jini a cikin Fulani, yau Jauro.
Kana kama da su.
Eh, to ai nono na sha, uwata ba Fulata na ce, ba Fulata na ta gaske ma.
To yanzu me kake shiryawa game da aure?
A kusan na kusan irin na ma gama. A yanzu ina da wacce Allah ya bani.
Ka ce mun kusan zuwa mu
Yawa, a yi buɗa, a yi al'adunku na mata. Eh, har ma za mu yi sharu. Kin san sharu? Shaɗi, shaɗi na Fulani sosai. Za mu yi shaɗi sosai a wajen.
Nuno ana dukan mutum?
Eh mana. Eh, kin san mu ba a fiye, duk da dai ba Fulatana ba ce. Yawa, to amma a al'ada inda ba Fulatana zan aura, duk girman nan na yana ɗaga hannu haka, an samu wani ya mun babu.
Ai na tsammanin a da haki, wato har yanzu.
A har yanzu ni na za mu iya yin shaɗi, mu ba wani abu ba ne a wajen mu.
Dan nake kaman abu ne wanda yake faruwa a da, yanzu an daina yi.
To ai ita sakin al'ada takan sa kabila ta shuɗe. Don haka
Kenan kai baka manta da wannan al'adar ba?
A ba zan manta ba. Duk da dai normally ni ba ina kiran kaina ba Fulatani saboda mahaifiyata, amma ni ba birni. Eh, ni ba birni. Yare na kuma ina alfahari da shi, yana da ƙarfi. Yan muna da yawan gaske kuma muna da kishin junanmu da sauransu.
Na gani. To yanzu bara mu je, yau da me da me za ka yi?
A yau abin da na shirya zan yi shine kamar yadda na gaya miki, in na zo na kan yi nazari ko da kan hanya kafin na zo ni ina ganin wani abu yana burge ni, ko kuma a labarai, ko kuma in ji wasu suna ba da labari, sai in tsinci wani abu sai na haɗa.
An ce nazari ya fi kyau idan aka haɗa kai mutum biyu. To ba wani da kake bari yake roko ka ku zo nan, ko namiji ko mace haka, wanda nazarin zai ɗan fi daɗin?
Ko ke yanzu haka da muke zaune, ba dan program muke yi ba, zan iya cewa kin takura mu. Eh mana, na fi son in zauna ni kaɗai. In na zauna ni kaɗai, zan iya tuno abin da na gani a hanya, zan iya tuno wani abu da na ji a hanya, zan iya nazari a kansa a take. Amma yanzu idan muka zo mu biyu, wannan abin zan manta da shi saboda wani za a shiga wani shafi daban. Amma ni kaɗai in na zauna a haka, ko TV ban fiye son in kalla ba. Kawai ina nazari akan abin ne saboda ina son channel ɗina ya girma, saboda subscribers suna da wahala. Kan ka mutane 1000 su yi ma subscribing a fara biyan ka a channel abu ne mai wahala.
To yanzu bara mu ci gaba da me da me za ka yi yau?
Yau akwai wani labarin wani Bafulatani, dan uwana ne. Kin san mu ba ma dangin Eh, to shi Bafulatanin ya hau mota ne daga Kacako zai taho Wudil.
Kuna son junan ku duk inda kuke. Kinan labarin da za ka yi.
Eh, labarin da nake so zan yi a yau kenan na koma.
To ka ba mu ma mu ji mana.
Yau to labarin wani Bafulatani ne da ya taho daga Kacako zai zo Wudil. Sai 'yan fashi suka tare su. Da 'yan fashi suka tare su, sai irin Kin san Bafulatani ba wai kwalliya yake ba, wandon shi a tsuke da 'yar sandarsa, malafarsa haka, har da 'yar gorarsa ta ruwa. Kawai sai irin da aka tara mutane, an ga mutane tsab tsab tsab, an ga alamun kuɗi. Bafulatani ko kana ganin shi kaga babu alamun kuɗi, sai aka ce koma gefe.
Wato shi an ware shi a cikin mutane kai wahalar da
Sai lidan ya ce koma gefe, kai ba za a samu komi a wajen ka ba. Me sunanka? Sai ya ce suna na Gyauro. Ya ka ce to kai koma gefe, ba abin da za a samu a wajen ka. Shikenan aka shiga caji, mutane ana caji har aka zo kan wani allaji. Irin shi kuma ya yo sa canjin sababbin kuɗi, zai je za a yi biki irin na liƙi ɗin nan. Sai aka Bafulatanin nan sai yawun sai ya tsinki, ya ga sababbin kuɗi. Kin san da sabon kuɗi da biredi da ƙosai, kin gane? To abu ne na alfahari a wajen Bafulatani. Da ya ga sababbin kuɗin nan, kusan komai sabo Bafulatani yana son sa, iya da test na sabon abu. Irin sai ya ce ya sai da sai ya kalla, sai ya wunsi tsinki a ransa. Shi ya san yana da kuɗi a maɓoyarsa, amma su ba su yi tunanin ma da akwai kuɗi a wajensa ba.
Gaya masa akwai.
Kuma abin da suka manta, ya je ya ci kasuwar Kasako ne ya dawo, don haka da kuɗi a jikinsa, ya sai da shanu, tunda daman suna tare hanya ne lokacin kasuwa. Sai suka kwantar da kowa kai ko shikenan, sai aka ce wa Bafulatanin, sai Bafulatanin da ya ga sababbin kuɗin nan ya rasa ya zai yi magana. Sai Allah ya taimake shi, a cikin 'yan fashin sai wani ya zo kusa da shi, sai ya yallaɓai yallaɓai, sai ce kada laga fara me ruben bakinka. Sai ce ka yi haƙuri ka ji me zan faɗa, da mun taimaki juna. Ya ce wani ne ɓoye kuɗi ba mu gani ba. Ya ce a'a, ba haka ba ne, na ce ma ka saurari yadda za mu taimaki juna. Sai ya ce to shikenan, ina jinka. Ya ce do Allah don annabi yallaɓai, wancan sababbin kuɗin da aka fidda, duk Allah dan annabi za ka bani shangi. So kika ya nuna cewar da akwai kuɗi a jikin sa, da ya ga sababbin kuɗi yana neman canji. To kin ji shine a shiri na na gaba da zan je in gabatar in Allah yadda.
Gaskiya ba ko ka ga dariya na kasa dai. To mun gode Sani Indomie da ka shigo cikin wannan shirin namu na Duniyar Taurari.
Alhamdulillah, ni ma ina alfahari da wannan shiri, kuma zan yi ta bibiya wannan shiri saboda ya zame min abin alfahari. Na gode wallahi, kuma Allah ya ƙara daga gidan tibin Farin Wata.
To mun gode. Masu kallon mu, tattaunawar namu tare da bakon namu na wannan makon kenan, wanda aka fi sani da Sani Indomie, wanda yake barkwanci a kafafen sadarwa na zamani. Da fatan kun ji daɗin shirin nan namu na wannan makon. Kafin nan, ni Zainab Shaibu Abdullahi nake cewa ku kasance tare da ni a mako na gaba don kawo muku wani jarumi ko jaruma ko kuma wani tauraro da za mu tattaunawa da shi. Muhammad Sani, gare ka.